Rikicin mota da Rarara, an gano sarkin waƙa maƙaryaci ne. Babiyana ta yi wa Bana zagin ƙare dangi a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kilishi fa ya bankaɗo gaskiya kan iface-ifacen da ake ta yi ta abubuwan da ke faruwa tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma sabuwar motar da ya siya. A daidai ne Sarkin Waƙa ya fidda wata bidiyo inda ya bayyana wa duniya cewa wannan motar da ya siya ta kai ta wanda ake wa mutane gori har sau uku. To wanda hakan ne fa ya jawo mutane cece kuce, inda ake ta alawadai kan wannan abun da ya faru na nuna alfahari da Naziru Sarkin Waƙa yi, inda masoyan Rarara su ne suka caccaki Naziru kan suka yi kuma alawadan saboda abin bai musu daɗi ba. To a halin yanzu dai Kilishi shine ya fito ya bayyana wasu maganganu inda ya ɓarje komai da komai, ya nuna wa duniya cewa Naziru Sarkin Waƙa maƙaryaci ne, motar tasa bata kai wannan kuɗin ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba za ka kira Naziru Sarkin Waƙa ƙaramin yaro ba, amma ko shakka babu daga cikin ɗabi'unsa da halayyarsa suna nuna tsagwaron yarinta ne da zunzurutun ƙuruciya zalla. Ina mamaki yadda Allah zai maka ni'ima, ya zaɓo ka a cikin mutane, ya maka wadata da arziki. Wannan babbar falala ce wadda ba kowa Allah ke ba, amma ka rasa hanyar da zaka bi ka gode wa Allah Subhanahu wata'ala bisa wannan ni'imar da ya maka, sai ta hanyar yin fariya, nuna gadara da nuna isa da ɗagawa da girman kai da jin izza da nuna kafi wasu. Wannan kuskure ne babba kake aikata wa kanka, Naziru Sarkin Waƙa. Ina yin wannan maganan ne bisa dalilai da yawa. Daga cikin dalilan akwai wannan maganar da Naziru Sarkin Waƙa yake.
Tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba, za ta sai waccan uku. Muhammad.
Wato abin da zan iya faɗa dangane da wannan bidiyon na fariya cewa motar da ka siya ɗin nan G-Wagon 550 ta fita Dauda Kahutu Rarara ko za ta siya tasa wajen so uku har da canji ma. Na farko, ka ce a tambayi sarkin motar ƙasar Hausa, ba ma buƙatar sai mun je mun tambaye shi, duk da cewa ban san mota ba, amma ina iya kafa hujja da wannan bidiyon na shi sarkin mota. Wani lokaci wannan screenshot ne na ɗan ɗauko muku ga abin da shi sarkin mota ya kafe nan. Na farko ya kafe ita wannan G-Wagon ɗin irin wadda shi Naziru Sarkin Waƙa yake ikirarin cewa za ta sai ta Dauda Kahutu Rarara so uku. Gashi nan ya kafe ta, shine kuke ganin sa, sannan kuma ya kafe kuɗinta naira miliyan 75. Ga kuma lambar wayar nan a jikin wannan postin ɗin. Wanda yake da buƙatar sanin kuɗin motar Naziru Sarkin Waƙa ya take tabbatarwa daga kunnen sarkin mota, zai iya ɗaukar wannan lambar ya kira shi. Abu na biyu, ga da sam sarkin mota ɗin nan ya kafe irin motar da Dauda Kahutu Rarara yake hawa, wadda Naziru yake kirarin cewa tasa ɗin nan za ta sai ta Dauda Kahutu Rarara kamar so uku da canji. Gashi nan ya kafe ta da kuma kuɗinta. Shi ma za ku iya ɗauka ku kira sarkin mota domin ya gaya muku gaskiyar farashinta. Naira miliyan 3 ya ɗaura. To ta wace ce za ta sai ta wani so uku saboda Allah jama'a? Sannan abin da Naziru Sarkin Waƙa ya gaza fahimta, Dauda Kahutu Rarara bai sai mota dan ya nuna maka kai Naziru cewa ya sai mota ba, bai sai mota dan ya wani fariya ba. Hasali ma lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya sai motar nan, yara ne suka fara ɗauko ta suna shelantawa cewa gashi ya sai mota. Sakamakon kai yadda kake ɗaukar kanka da kanka, kake bidiyo, kake ɗaukar motar, kake fariya da bakinka da kanka cewa gashi ka sai mota, har kana gadara kana nuna fifiko a kanta. Sannan Dauda Kahutu Rarara ya ga mota ne ta burge shi, ya yi sha'awar ta, ya sa kuɗinsa ya sai motarsa. Kai kuma ka siya mota ne dan kai gasa da gadara da Rarara. Ka siya mota ne dan ka nuna da Rarara cewa ka fi shi wani abu, wanda duniya ta san cewa ƙarya ne. Har yau Dauda Kahutu Rararan nan yana kyautar mota, ya ba da kyautar motoci. Mutum nawa ka ba kyautar mota, Naziru Sarkin Waƙa? Mutum nawa ka ba kyautar mota a cikin arzikin da kake fariya da gadara da shi cewa Allah ya maka? Kuma maimakon yin gasar mota ko gida ko sutura da Dauda Kahutu Rarara, me yasa ka zaɓi kai gasar iya waɗannan abubuwan da kai kaɗai za su amfana Dauda Kahutu Rarara? Me yasa ka zaɓi kai gasar iya waɗannan abubuwan? Ai akwai abubuwa da dama na alheri da Dauda Kahutu Rarara yake yi wa al'umma, wanda ko ajiyan nan na gan shi a jihar Katsina ya raba taki wa wajen mutum 2,000. Kowa yana ganin yadda yake raba abinci wa talakawa, yadda yake raba kuɗi wa talakawa. Me yasa ba kai gasar irin waɗannan abubuwan ba idan da gaske gasa kake da Dauda Kahutu Rarara? Me yasa baka gasar irin alherin da yake wa jama'a ba?
Me yasa baka gasar irin alherin da yake wa al'umma ba? Me yasa baka ji kyashi da gasar cewa bari ka yi irin abin da Dauda Kahutu Rarara yake yi ba? Sai gasar mota da gida da riga, wanda kai kaɗai za su amfana, ba za su amfanar da waninka ba. Saboda haka wannan abin da kake yi da ka ce ka sai mota ne ma saboda an yi wa wani fan ɗinka gori, ai baka burge ba. Da kamata ya da ka sai mota sai ka ba fan ɗin naka kyauta, dan shi aka yi gori, kuma dan shi ka sai motar. Dan shi ka ce ka sai mota, sai ka damƙa masa ita kyauta. Wanda na tabbata in Rararan ne, wallahi in ya sai ta saboda wani, kyautar da ita zai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Babiyana ta yi wa Bana zagin ƙare dangi a TikTok. Rikicin da ya ɓarke tun bayan da Alhikima ya tsoma baki a lamarin 'yan siyasa da kuma 'yan Kannywood. To daga nan ne fa mutane suka fusata, inda suka fara zagin Alhikima, suna kushe magungunan da yake bayarwa a talluka-talluka ko kuma ce tallace-tallacen da ake sakawa a series film na masana'antar Kannywood din. Wanda daga bisani ne fa aka ƙara da cewa ai Alhikima ya butulci, domin kuwa duk wani abin da ya faru da shi na samu da kuma abubuwan talle, to masana'antar TikTok da kuma masana'antar Kannywood su ne kan gaba. To amma sai dai a halin yanzu Alhikima ya yi biris, inda ya caccaki 'yan masana'antar, sannan kuma ya alawadai da abin da suke yi na betraying ɗin, wato cin amanar 'yan siyasa. Wanda hakan ne fa ya jawo rikicin Bana da kuma Babiyana, inda Babiyana ta ce bai dace ana yin haka ba. Wanda hakan ne fa Bana ya zo ya caccake ta, inda ta mayar masa da martani mai zafi.
Point of correction: da ka tashi ka ambaci Ali Nuhu a cikin maganar ka, sannan ka faɗi Abdul Ahmad. Kar ka manta, Abdul Ahmad sai dai in kira shi ubangidana saboda ya min alkhairi, kuma ni ba ni da issue da kowane ɗan fim. Na ɗauki abin da Alhikima ya faɗa daidai, inda na ji, inda na gani, kuma inda ya ƙawatar da ni, a kansa ne magana. Ba ni da hurumin zagin ɗan fim. Me ɗan fim ya min da zan zage shi? Ina da ƙawaye 'yan fim, ina da iyayen gida 'yan fim. Duk wanda ya sani, sai dai in ana abu da ɗan fim in fito in karɓa mai, ko aka taɓa nasabar ɗan fim in fito in kare shi. Kowa zai shaide ni wannan. Amma ba ka zo ka juya ba kana sa su Ali Nuhu ko kana sa wani a cikin magana ta ko Abdul Ahmad. Duka entirely ba da su nake ba. Magana da ya ce a dinga tafiya da ɗan TikTok a bashi talla, shi nake magana, kuma na yi magana akan wasu daga cikin 'yan siyasan da muke bi da abin da aka yi mana. Na yi magana ne in general. Kai ne mai dogon baki, kai ne talaka mara abin yi, kai ne dabba mara tunani, ka saba faɗa da mata. To in kana da matsala da su Rarara saboda sun yadda kai, kai ka sani, sun yadda bola sun huta. Idan kana da matsala da Alhikima, kai ka sani. Kada ka ƙara dragging ɗina ko ka sa hoto na a pejin ka don uwar ubanka ba na. Idan ba haka ba, sai mun yi season film da ni da kai a TikTok ɗin nan. Ka sani, wallahi duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni. Kar ka ga ina shiru, ina shiru, manya ne suka girma, saboda mu ka san mun san mun girma, hankali ne ya zo mana. Amma idan ka bari na fara tsage tselan uwarka, wallahi tallahi sai ka gane. Banza jaki. No wonder da kai aure mana ka kasa zama da matarka, bashi ya maka yawa unguwar da kake, sai tattarawa kai ka tafi. Ka ci bashi nan, ka ci bashi nan, ka kasa ciyar da matar. Ga kanan ka fiffige, talauci ya maka kanta, ya maka katutu. Duk wanda yake cikin arziki wallahi ba zai yi abin da kake ba. Nan ɗan ƙanƙanin su shigowa farko, waɗanda suka shigo yau cikin Kannywood ba sa irin dabbancin nan. Ban taɓa ganin ɗan Kannywood ya fito ya yi dabbancin nan ba in ba kai ba. Ba kai sparing waɗanda suke cikin Kannywood ɗin ba. You're a big fool, you're an animal. Duk abin da kake ce min nayi, nayi don uwar ubanka, ba jikina bane ba. Kafin na yi, uwarka ta yi, uwar uwarka ta yi, uwarta ita ma ta yi, uwar uwarta ta yi. Kai, na rantse da Allah, ka kiyaye, ka kiyaye, kar ka manta zakanya ce ni, ina da maganganu dubu ɗaya ba ɗaya da zan zage ka da su. Na rantse da Allah, na rantse da Asamadu, ka sake shiga sabgata ban shiga naka ba, zan ci durun uwarka bana. Zan ci durun uwarka bana. Me na ce? Zan ci durun uwarka ta wajen geri-gerin bana. Bana, ka fita a sabgata don tselan uwarka. Ka fita a sabgana don tselan uwarka bana. Idan kuma baka ji ba, wallahi sai na yi full tank. Na sai babur Bajaj, na yi full tank. Wallahi na barbaɗe shi da yaji.
Sannan na barbaɗa mai gishiri na kotse a gutsun uwarka. Kar ka ce ban gaya maka ba, ka kiyaye ka fita. Manyan mata ne suka yi lafiya. Idan ka sake, wallahi sai ka ji ni yaji ne da ni don uwarka. Duk abin da kake blue film an yi kafin wani yayi, a fim aka fara yin shi. Mutanen ku yan fim su suka fara yin shi. Eh, ko kana so a fara kiran sunaye ne? Banzawawa. Lallai ga kare yana magana ba nan. Akwai mara hankali dabba wanda bai san me yake yi ba irin ka, mai cizon hannun da ya bashi ruwa ya sha. Tun da nake bana shiga sabgaka da haukar da kake yi, ko comment bana zuwa ina maka. Idan ta ƙare maka ka rasa abin yi, kana so za ka zo ka yi dragging ɗina. Za ka rantse da Allah ba mazinaci ba ne kai? Ba ka zina? Rantse da Allah kafin in fito in yi magana da hujja. Ka san ni ba na taɓa ba a taɓa.